A cikin farkon zamanin Shehu Ɗan Zayyasano an yi wani mutum motsatse wanda ake kira Koje Sarkin Labari. Dalilin da yasa ake kiransa haka don haukansa ba na zagin kowa ba ne, ba kuwa na dukan kowa ba. Shi dai ba abin da yake so sai ya ji labari ya tafi waɗansu ƙasashe ya riƙa ba attajirai da sarakuna, su kuwa suna ba shi abinci. In ya baka labari wanda baka sani ba, in ka bashi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare ka ya ce kai kuma sai ka bashi wani labarin wanda shi kuma bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har nan Allah ya sa ya isa wani gari wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin aka kai shi masauki, da ajiye kayansa sai ya fito ƙofar fada, ya shiga halinsa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar uku yana ba sarki labarurruka. Fadawa kuwa suna biyansa da waɗansu labaru, wato maimakon waɗanda ya ba sarkinsu. Sarkin ƙasar ana kiransa Sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani ƙaton gida mai benaye da yawa. Ya tambayi barorin da ya tarar zaune, ya ce shin gidan wane ne wannan? Suka ce wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje Sarkin Labari ya ce musu yana fitowa yanzu? Suka ce wa zai fito da shi yanzu tun azahar bata yi ba? Koje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap, duk zaure aka tashi. Da mai gida ya shigo aka faɗi aka yi gaisuwa. Da ya zauna ya dubi Koje ya ce wannan fa wane ne? Koje ya ce ni ne sarkin labari, yau kwana na 10 nan garin. Kaji kaji safarata, ka kuwa ji yadda ake biya na ko kana iya saye. Mai gida ya ce to faɗi mu ji, yau Allah ya gama ka daga manka. Koje ya murmushi ya ce to sai dai mu ce Allah ya gama kowa daga mansa. Sa'an nan fa Koje sarkin labari ya tsinke. Ya yi ta zuba labaru baya ko waƙafi balle aya. Da ya faɗi kamar 30 sai ya ce wa mai gida biya waɗannan tukun sa'an nan in ji ƙarfin ci gaba. Mai gida ya ce ƙara dai. Ya yi ta zubawa har Allah ya gajishe shi. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce to duk kai labaranka ashe ba su fi a ba da su daga safe zuwa magariba ba har ake kiranka Koje sarkin labari? Kuma ya ce masa to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan har Allah ya sa na samu arzikin nan daga gani. Mu gani in na yi ƙoƙari na gajarce labarin ko ma ƙare cikin kwana 10. Koje sarkin labari ya duka ya yi bankwana, gari na wayewa sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame ya dubi Koje ya ce kunnen ka nawa? Koje ya ce 2. Ya ce to ƙara na uku ka sha labari. Koje ya ce to madalla. Na farko dai in ji mai gida, sunana Alhaji Imam. Ubana kuwa wani babban malami ne na Sarkin Sudan. Sunansa Malam na bakin kogi. Sai da ya kai dattijo har ya fara tsufa ba taɓa ko ɓari a gidansa ba. Abin ya dame shi ƙwarai. Ga wagagen littattafai tili ba mai gado. Amma ko da shike malamin nan ba shi da ɗa nasa na cikinsa. Yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Saƙimu. Ko mai uban nan nawa ya yi masa uwar ba ta godewa, shi yaron ba shi godewa. Ana nan zaune dai haka yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekara 15 ya zama barde sadauki. Da ya ga dai ya yi ƙarfi sai ya fara fita ƙauyuka yana tare hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan ya yi ya hana shi ya ƙi, saboda haka ya sa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 cikin turu malamin ya ce a sake shi. Da aka sakar ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma ya yi damo bai ce wa kowa komi ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi ya shiga tarakar malamin ya murɗe masa kai ya ɗauki gawar ya sa cikin likkafani. Da gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki ubansa ya cika da dare. Ya ce wai ciwon ciki ya turnuƙe shi. Aka taru aka yi jana'iza aka watse. Mata suka yi ‘yan koke-kokensu na al'ada suka bari. Ana nan bayan ‘yan kwanaki da rasuwar malamin sai Saƙimu ya yi mafarki ya ga malamin a tsaye, sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin. Sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya dugunzumar da ransa. Da gari ya waye ya tara malamai don su yi masa duba.